Na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Hamisu Breaker ya yi auren sirri. Mutuwar auren Hafsa Idris da Zara'u Shatu ya ɗauki hankulan 'yan Kannywood. A ƙihin labarin da ya zo mana yanzu shine Hamisu Breaker ya auren sirri tun watanni 7 da suka gabata. Game da muka samu wani bayani daga tashar Kundin Shahara da ke kan manhajar YouTube. Ɗaya sun bayyana abubuwa guda uku da suka sa mutane suka gaskata maganar auren, inda a farko wanda kusa da Hamisu ya bayyana cewar mawaƙin ya siyi sabuwar mota, inda ya baiwa matarsa tsohuwar motar tasa, wadda hakan ya sa muke tunanin daman Hamisun ya yi aure. Na biyu kuma kan maganar tattaunawar Hadiza Gabon da ta yi da Rukayya Musa kan saurayin mawaƙin da ya yaudare ta, wadda sanadiyar hakan ya sa mutane yin tsokacin cewar shi da ya riga da ya yi aure, me na maganar ya yaudare ta, wadda mutane da yawa ne suka faɗa hakan. Sai abu na uku da shafin Dokin Ƙarfe suka wallafa, wadda mu mun yarda da shafin yana kawo labari na gaskiya, inda suka bayyana cewar da ɗumi-ɗumi. Shin ko kun san cewa mawaƙi Hamisu Breaker ya aure watanni 7 da suka wuce? Daga shafin Dokin Ƙarfe TV. Labarin da ke shigo ofishinmu na jaridar Dokin Ƙarfe TV da ɗumi yanzu, wata majiya mai tushe ta tabbatar mana da cewa fitaccen mawaƙin Hausa Hamisu Breaker Ɗori ya yi aure cikin sirri tsawon watanni 7 da suka wuce. Hamisu Breaker babban mawaƙi ne mai rera waƙoƙin soyayya masu ratsa zuciya cikin harshen Hausa, wadda ko da a 'yan kwanakin da suka gabata an yi ta cece-kuce a kansa biyo bayan wasu kalamai da abokin sana'arsa wacce take taka rawa cikin waƙensa Rakiya Musa ta yi cikin hirar da Hadiza Gabon, inda wasu ke zargin cewa da Hamisu Breaker ɗin take. Irin yadda ta siffanta tsananin soyayya da take yi wa wani mutum tun kafin ya samu ɗaukaka. A binciken da jaridar Dokin Ƙarfe TV ta gudanar ta gano cewa tabbas Hamisu Breaker ya yi aure a wani yanayi mai kama da sirri, ta yadda hatta abokan sana'arsa a masana'antar Kannywood ba kowa ne ya sani da auren ba, sai 'yan kalilan. Shin ko me yasa babban jarumin mawaƙi kamar Breaker ya yi aure cikin sirri duk da irin ɗaukaka da shuhurar da yake da ita? Shin masu karatu me za ku ce? Da fatan in hakan ya zamo gaskiya, Allah ya sanya da alkhairi ya ba su zaman lafiya. A nan kuma shafin fim maganin ne suka wallafa labarin mutuwar auren tsofin jaruman Kannywood mata biyu, Hafsa Idris da Zara'u Shata. Wasu 'ya'yan masana'antar fina-finai ta Kannywood sun bayyana damuwa kan mutuwar auraraki biyu na tsofaffin jarumai Hafsa Idris da Zara'u Shata. A ganin su, mutuwar aurarrakin za ta ƙara ƙarfafa ƙaryar da wasu ke yi cewa 'yan fim mata ba su son zaman aure. 'Yan Kannywood ɗin sun bayyana damuwar ne lokacin da mujallar fim ta nemi jin abin da za su iya cewa kan ganowar da ta yi cewa auren kowace daga cikinsu waɗannan matan ya mutu. Kuma tuni kowace su ta daina zama da mijinta ta kama gabanta. Ba yanzu ba ne aurarrakin waɗannan tsofin jaruman suka mutu, domin kuwa an shafe watanni. To amma kafin wannan lokacin wasu masu lura da al'amuran industry sun daɗe suna ɗora ayar tambaya kan yadda waɗannan matan suka buɗe sabuwar mu'amala wadda ta bambanta da yadda suka riƙa gudanar da rayuwarsu a matsayinsu na matan aure a baya. Kowaccensu ta ƙara jima wajen ɗora saƙonni a social media, musamman a Instagram da TikTok. Sannan an gansu sun tsoma ƙafa cikin harkokin Kannywood. Zara'u Shatu dai ta yi suna ne a fagen fim daga wajen shekarar 2000, sannan ta yi auren ƙetare ne da wani ɗan kasuwa mai suna Alhaji Marwa a Kano a cikin shekarar 2004, wato kenan ta yi zaman aure na tsawon shekaru 19. A cikin tsawon shekarun ta riƙa wallafa hotunanta da na 'ya'yanta a Instagram, masu alamar cewa lalle ta mori miji. Majiya mai tushe ta faɗa wa mujallar fim cewa auren ya mutu tun wajen Januwari na wannan shekarar. Auren ya mutu sai tsohuwar jarumar da jikanyar shahararren mawaƙi Alhaji Mamman Shata ce ta zauna a gidan mijinta har ta gama idda, wadda hakan ne ma ya sa daga ita sai 'yan uwanta da ƙawayenta na kusa ne suka san labarin. Amma dai a yanzu ta tashi daga gidan ta kama hayar wani makekin gida a tudun Yola, inda ta kwaso 'ya'yanta take zaune da su. In ji majiyar, 'ya'yansu da ita da Marwan guda huɗu ne.
Maza uku da mace ɗaya 'yar auta. Wata daga cikin ƙawayen Zara'u ta faɗa mujallar Fim cewa duk da akwai sirri na ma'aurata a game da rabuwar aure, amma dai gaskiya Zara'u ta taka muhimmiyar rawa wajen mutuwar aurenta, saboda ta biye wa ƙawaye da take gani suna yin rayuwar da suka ga dama, kuma suna samun kuɗi da manyan gidaje da motoci, don haka take ganin kamar zaman aure ya hana ta taka wannan matsayin. Wannan ya sa ta ga rabuwar auren ya fi mata, don haka ko akwai wasu dalilai, shi ma wannan yana daga ciki. 'Yan fim da suka san da labarin mutuwar auren sun nuna matuƙar damuwarsu ga mujallar Fim. Wata tsohuwar jaruma da take zaman aure a yanzu, wadda ta buƙaci mu sake sunanta, ta faɗa wa wakilinmu cewa ni wallahi lokacin da aka ce auren Zara'u ya mutu, da ƙyar na yi bacci a daren. Kawai na kwanta ina ta juye-juye. Ƙoƙarin da wakilin ya yi na jin ta bakin Zara'u ya ci tura, domin duk kiran da ya yi mata ta waya bata amsa ba, wanda a da ba haka abin yake ba. Ita kuma Hafsa Idris, wadda aka fi sani da Hafsa Barauniya, mun ba ku labarin sun yi aure a asirce ne da wani matashi a Kano mai suna Mukutar Hassan Hadi a ranar Asabar 26 ga watan Fabrairu shekarar 2022. Ta makusancin jarumar ta ce labarin mutuwar wannan aure bai bata mamaki ba, saboda aure ne da ake ganin an yi shi na sha'awa da biyan bukatu a bangarori biyu. Majiyar mu ta ce Hafsa Idris ta auri ƙaramin yaro da ta girme shi nesa ba kusa ba, kuma iyayensa ba su san auren tun da farko. Sun so ya auri sa'arsa kuma wacce ba 'yar fim ba. Majiyar mu ta ce dalilin rabuwarsu shine akwai manyan bambance-bambance a tsakaninsu ne yadda kowanne yake ganin ya kamata a yi zaman. Wakilinmu ya samu labarin cewa auren ya mutu ne kusan watanni 7 da suka wuce, amma ba a gane ba domin Hafsa tana zaune ne a gidanta ba gidan angon ba, don haka ba sai an ganta tana famar kwashe kaya ba ko canza gida ba. Haka kuma ta riƙa shiga cikin danginsa har ana yin bukukuwa tare da ita, in ji wata majiyar. Ta kara da cewa amma na ji an ce Hafsa Barauniya na son a mai da auren, shi Mukutar ɗin ne bai ba da haɗin kai ba. Da Hafsa ta dawo ruwa cikin harkar fim tsundum, inda a yanzu haka tana daga cikin jaruman da ake ɗauka a shirin dirama mai dogon zango na furodusa Abdulhamid Muhammad, wato Manyan Mata. Kwanan nan an ganta a wajen ɗaukar fim ɗin a Kaduna, kuma kai da ka ganta ka san bata da aure, in ji wani ɗan wasan wanda ya halarci ɗaukar fim ɗin. Mutuwar auren manyan jaruman Kannywood mata na baya-bayan nan ta haɗa da Mansura Isa, Shamsiyya Habib da Wasila Ismail. Da fatan Allah ya maida kowacce gidan mijinta ko ya yi mata canji mafi alkhairi. Amin.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.